اللوم في ذكر وصفه، وإن كنت لا أغني فتيلا وذكري له إكسير كل سعادة. عليه صلاة آخر الدار توفى. عليه صلاة الله ثم سلامه بأرتقي في الهول والملأ. عليه صلاة الله ثم سلامه لأبقى قديما بالثناء أتلفظ. عليه مع الآل الكرام.
Alil kirami wa sabihi salatun wasalli madad dahar tuhufazu. Allah akbar.
فليس علي اللوم
Shehu yake cewa don haka babu zargi a gare ni fi zikir wasfihi, a cikin ambata siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda dai har ya zamo na gigita cikin soyayyarsa. Ka san wanda yake cikin halin wanda yake aka mai shagaba da soyayyar abu, ai ba jin kira. Duk yadda za ka yi masa nasiha sai dai ka yi masa addu'a. Yanzu ko mutum ne ya zama an same shi ya rudu da son wata, ya rudu, ya rudu, ya wadancan, ka zo ka ce masa malam nasiha zan ma, ka daina son baiwa Allah nan. Kaga baiwa Allah kai so ka daina santa. To ya za ya daina santa? Ai kawai in kana so ya daina santa, ka je ka yi mar addu'a Allah ya yi masa. Ai ba zai ji ba. Yawa, saboda shine wannan akwai wani abu da aka yi lokacin Shehu, hayyo abin nan a cikin dai sha'anin soyayya, in dai kusan ban taɓa ganin abu mai gigitarwa irin wannan ba. Wani lokaci ina can gida a Sharaɗa, akwai wani a nan muke tare da shi a zawiya, sai ya zo wajena tare da ya zo min da wani. Ina gida kamar yanzu, sai na ga yara sun shigo gida sun ce abba ka zo ana sallama. Suna ganin suka cewa abba, amma fa abokinka da ya zo fa sai kuka ike yi. Na ce in kuka kuma? Sai na fito da sauri, ina zuwa na buɗe ɗaki muka zauna. Sai na ga ɗayan yana ta kuka, sai yake ban labari, sai yake cewa wannan da kaga mun zo da shi wata mace yake masifarsu, ya kafu da santa, saboda tsananin santa da yake yi yau kwanansa biyu bai ci abinci ba, kwanansa biyu kuma bai yi sallah ba. Na ce inna, na ce me yasa bai yi sallah ba? Ya ce idan ya tashi misali ya je alula ya ce Allahu akbar, sai ya manta yana sallah, sai ya shiga ambatanta. Ko kuma in yi raka haɗe sai ya ɗauka raka'a biyu ko uku ya yi. In ya kuma sakewa dai haka zai tarab kanuwa, sai ice kwanansa biyu har yau bai sallah ba, kuma abinci ya ki shiga ransa, kuma ya sun zo gabana sai kuka ike. Wannan bai fi dab da shekara 3 kafin wafatin shi ba aka yi haka. Shine na zo da kai gurinsa a taimaka masa a addu'a. Na ce wannan abu ya fi ƙarfi na, wannan abu ne ma ban taɓa ganin irin wannan ba. A take na ce ku zo mu je gurin shehi. Muka fito na samu shehi ma lokacin shi ƙofar shehi tana rufe. Ina zuwa na samu kulli na buɗe muka shiga. Kan su shiga ni na fara shiga tukunna. Na je ne wa shehi bayani, shehi ya ce ina gaya wa shehi. Shehi yana kishin gida kawai sai ya miƙe. Da ya ji abin mutumin ya shigo yana cikin wani irin hali, kawai sai shehi ya ce Allah, Allah, Allah. Ya ce to abin da masoya Allah, masoya annabi suke ji na ƙonuwar zuciya ya fi haka. Kawai shi shehi sai ya manta ma da wannan mutumin ya shiga hali, ya ce abin da masoya Allah da masoya annabi suke ji ya fi haka. Ya ce sallah, ya ce wallahi sallah ta ƙiwa gare shi, abinci ya ƙi shiga. Su kuma can iyayen suka ce ba za su ba shi ba. Aka shirya za a tafi da ita Legas. Ya ji labari ya hau ɗan kabu-kabu, shi ma ya tafi airport ɗin. Da ya je an shiga da ita, za ta shiga cikin sikirin, za a shiga jirgi, ta ɗago kai suka haɗa ido, ta shafe su, shi ma ya shafa jama'a, ko suka zo suka runguma juna a gaban jama'a. To daga nan ne idan suka ci su ɗauki mataki. To shine daga nan ne sai suka yi wajena, sai aka zo aka yi wannan. To yanzu kaga wanda ya cikin wannan halin, ka zo ka ce masa dan Allah ka daina son matan nan, ai mahaukaci zai ɗauke ka, ƙarshen targima za ku yi, ka daina santa, kaga ba za ta yiwu ba. Kawai sai dai a taima addu'a Allah ya masa liɓi. To yanzu wanda to shine irin abin da shi faɗa. To babu zarki gare ni a cikin ambatan siffan manzan Allah. Wanda ya cikin soyayyar manzan Allah, in ka ce masa ma ya daina ji zai ka ce masa ƙara, ji zai uwa ce yawwa.
وإن كنت لا أغني فتيلا
Ya ce ko da na kasance ba na iya wadatar ko da Da kamar irin fatan nan ne ta jikin wato ƙwallon dabino. Ukar ruzudu zan dai ta yaban nasa, zan ta yabansa.
فذكري له إكسير كل سعادة.
Ya ce ambato na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato sinadari na dukkanin arziki.
عليه صلاة.
Yawwa, da ambaton manzon Allah duk wata sa'ada nake samunta, duk arziki. Wannan shine sirri na samun arziki, ba wani jalabi ba ne nake yi. A'a, wannan shine sirrin ambaton annabi. Yawwa, ga dai ku kawala ka gani har a yanzu irin arzikin da yake dafifi zuwa wannan wajen. To an riƙe iksir kulli sa'adatin. Yawwa, shine kaga nan shau yake ce mana ina mamaki. Ya ce wani zubin sai mutum ya zo wajena ina ganin girmansa, ina ganin sa na Allah, sai mun keɓe da shi sai ya ce wa in bashi sirrin jami. Zan ce da Allah akarmakallahu na zo gurinka jami'u nake so ka bani. Sai in ce wa mutum to ka ɗauka wannan jama'ar da suke zuwa wajena addu'a ne na tara su, ai ba wani sirri ne ba. Haka shi ya sha gaya mana wannan ko? Sai ya ce da yawa zan ga wani zubin wani ma daga gari sai in ga mutum na Allah ina ganin sa na Allah, sai ya ce ya zo ziyarce ni ne amma yana so mu gana. Ya ce sai mun keɓe da shi sai ya ce jami'u nake so ka bani sirrin jami'u wanda kai ma kai amfani da shi ka tara jama'an nan. Sai in ce ba wani abu na ja ba. Ya ce in dan ta nema jama'ar su tafi. Sirrin shine wannan faziki lokasiru kullu sa'adatin, wannan an riƙe arziki ne to duk wani na Allah su zuci ta to wajen. Yawa kamar fitila ce ga kunna ta kai ta ganin kudaje da wada ƙwarika suna towa. Yawa su ta towa. To haka ne in ka riƙe Allah ka riƙe manzon Allah to duk masoyin annabi sai dinga yunƙoran towa nan ko. Shine ke faɗa cikin hadisi, idza ahabba Allahu rajulan qala li Jibril inni uhibbu fulana. Idan mutum Allah ya so bawa sai ya ce Jibrilu ina son wani, inni uhibbu fulana, kai ma fa ahibbahu, ka so shi. Sai Jibrilu ya so shi. Jibrilu sai ya faɗa a mala'ul a'la, Allah yana son wani kuma ku so shi. Fa yuda lahul qabul fil ardi, sai a bashi qabuli a ban ƙasa. Yawwa, ma'ana duk wani na Allah in dai na Allah ne masoyin annabi sai da shi ma yana son sa. In dai kana son Allah to wannan soyayyar Allah sai tana so jikinka na Allah, ba irin farin jinin dan bal ba. Wannan shirme ne dan kaga duk duniya tana son ka, wanda suke son ka duk bayan iska ba ne su yan bal, ba irin wannan farin jinin ba. Yawwa, ko farin jini na mace duk ba irin wannan ba. A'a, wannan shi farin jini na Allah mutanen kirki ne za ga suna son ka. Wanda ba mutumin kirki ba ne sai ga bai damu da kai ba, amma duk na Allah mumini sai ga yana son ka. Shine kaga a ziyadar hadisin ta cikin Muslimu kuma yake cewa haka nan idan Allah kuma yana kin bawa shi ma sai ya ce wa Jibrilu ina kin wane, kai ma Jibrilu ka ƙi shi. Sai a ga almalal ala su ma sai su ba sa son sa, sai a sanya masa bakin jini a ban ƙasa. Ƙarshen tan aka sanya masa bakin jinin kaga shi kaɗai yake rayuwa. Ma'anar bakin jinin duk mutumin kirki sai ga baya son sa, sai mutumin banza. Ƙarshen ta ga duk inda dai jama'a ana bin sa ana ta zancen sa a rediyo, nan kuma ɗarudi ne gurin Allah. To a'a, shi wannan mutanen kirki sai ga ba sa son sa, to alama Allah baya son sa. Shi yasa in kaga mutanen kirki mutanen na Allah ba su damu da kai ba sa son ka, to ka ji tsoro sai ka gyara halinka. Amma kaga mutanen kirki suna son ka, mutanen kirki waliyan Allah, kai mutum ɗaya ma kaga cewa yana son ka wani na Allah, kowa ma ya ƙiƙa. Yawwa.
عليه صلاة آخر الدار توفز.
Ya ce salati tabbata ga manzon Allah har ƙarshen zamani tufas da ake kiyayewa. Alayhi salatu lahi summa salamuhu biya artaki fil hubi.
والمدى أحفظ.
A salati ga sannan gaisuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da albarkacin wannan salati da gaisuwan ne nake hauhawa fil hubbi a cikin soyayya. Wal madaha ahfazu, kuma nake kiyaye yabon annabi.
عليه صلاة الله ثم
Alayhi salatu lahi summa salamu, salatin Allah summa salamuhu gare shi, domin in wanzu hadiman ina bara ga manzon Allah, ina bawan annabi, ina hadimin manzon Allah, ina bawan annabi.
لا بقى خديما
Kai ma so ake ka zama haka, ka zama masoyin annabi, ka zama mai bin aikin annabi, ka zama mai bin sunnan annabi, ka zama ka miƙa manzon Allah kulliyaka. Yawa, fa kulliya mashghulun bi hubbi Muhammadin, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Duk kulliyata gabaki ɗin kulliyata na shagaltar da ita ne ga manzon Allah.
Bisana a talaffazu, kuma ina yin talaffuzi, ina furuci bisana da yabansa.
عليه مع الآل الكرام وصحبه.
Salatun wata salimin, gaisuwa wata salimin ta tabbata ga manzon Allah tare da alu masu girma da sahabbansa madaddahari matuƙar zamani tufazu ana kiyaye wannan kiyayewa. Na'am.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada ma ga shai yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Fatiha ɗaya, salatul fati uku, hadiyatul lishahi. Azim. Fatiha ɗaya, kul huwallahu uku, salatul fati ga iyayenmu gaba ɗaya. Allah gafarta musu da mu ma kanmu Allah mana gafara su. Li'ilafi kafa ɗaya. Tsare mu. Fatiha da salatul fati. Bismillah. Cika da amin amin amin. Alhamdulillah. Amin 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 amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Amin.
Alhamdulillah.
La ilaha.